Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin kawo muku wato wasu jaruman Kannywood da iyalansu, domin ciki ku sanar da mu waɗanda kuke gani ko kuma iyalan da kuke gani sun fi kwantawa a ranku kuma kun fi ƙaunarsu a cikin zukatanku. Ba tare da ɓata lokaci ba, mun fara da wato iyalan The King of Kannywood, jarumi Ali Nuhu, wanda gashi nan a zaune da ‘yarsa Fatima Ali Nuhu da Ahmad Ali Nuhu da Maimuna Ali Nuhu. Wannan su ne na farko, ga kuma rukuni na biyu za mu shiga. Ga iyalai na biyu da za mu kawo muku a daidai wannan lokacin, su ne iyalan jarumi Sani Musa Danja. Kamar yadda dai kowa ya sani, jarumin ya kasance furodusa ne kuma darakta ne, sannan mawaƙi ne, sannan kazalika ɗan rawa ne. Jarumin kuma baya ga haka ya kasance wato ambasada na wasu manya-manyan kamfanonuwa a faɗin Najeriya. Wanda jarumin a cikin labarin da aka samu wato ya kasance cikin jarumai waɗanda suka koma kusan jihar Legas, wato kudancin Najeriya, domin buɗe wani kamfani da zai ringa bawa matasan mawaƙa masu tasowa dama domin haska su a faɗin Afirka da ma duniya baki ɗaya. Iyalan nasa dai akwai tsohuwar jaruma wadda kuka fi sani da Mansura Isa, sannan kuma da shauran yaransa waɗanda ba su fiye fitowa a fina-finai ba, amma sun fito a ɗaya bai wuce zuwa biyu. Kasalika ga kuma iyalan jarumi wanda aka fi sani da Zahraddini Sani, wanda ya kasance shi ma jarumi ne wanda yake fitowa a cikin fina-finai kuma furodusa ne, wato mai shiryawa. Shi ma jarumin dai kamar yadda kuka gani gashi nan da matarsa da kuma 'ya'yansa guda biyu waɗanda suka kasance mata. Jarumin dai ɗan asalin jihar Kaduna ne kamar yadda kowa ya sani, kuma jarumin yana taka rawa daidai gwargwado iya takawarsa a cikin fina-finai da suka kasance a cikin Hausa Film Industry da ke cikin Kannywood. Jarumin dai shi ma kowa ya riga ya san irin rawar da ya taka, kamar fim ɗinsa na ƙarshe-ƙarshen nan, wato Abu Hassan, wanda ya fito kuma aka haska shi a sinima, wanda da shi da Adam A. Zango suka fitowa da ƙani a matsayin sojoji. Sannan kuma a daidai wannan lokacin muna ƙara gabatar muku da jarumi Sadiq Sani Sadiq. Jarumin dai kamar yadda kowa ya sani, wato jarumi ne wanda ya ƙware a fim da ya kasance na fim na soyayya da kuma fim na barkwanci. Wanda jarumin fim ɗin da za mu iya faɗa muku wato na ƙarshe-ƙarshe wanda kafin cutar COVID-19 ta shigo, wanda suka yi haɗin gwiwa da shi da Rahama Sadau mai suna Mati a Zazzau, wanda fim ne wanda aka yi tunanin ya kawo maƙudan kuɗaɗe da a tarihin shirye-shiryen Hausa an daɗe ba a samu fim da ya kawo kuɗi kamar wannan fim ba, musamman a sinima da aka haska, musamman sinimar jihar Kano da take Zoo Road, wadda aka fi sani da Film House da ke cikin Shoprite. Sadiq dai kamar yadda kuka sani ga iyalansa, kuma yana da yara biyu, mace da ɗa namiji. Wannan shine ake kira jarumi Lawan Ahmad. Jarumi Lawan Ahmad kamar yadda kuke gani, shi ma fa ga shi ga nashi iyalin. Matarsa ɗaya dai jallin jal ga ta nan kamar yadda kuke ganin ta, sannan yana da 'ya'yansa maza guda biyu, sannan kuma da mace guda ɗaya, wanda shi ne haɗa jimlar mata guda biyu, wato matarsa da kuma 'yarsa, da kuma mazaje guda uku, shi kansa da kuma 'ya'yansa guda biyu. Wannan shi ne yake tabbatar da cewa iyalai ne da ke ƙunshe da mutane biyar a ciki tsakanin iyaye da kuma yaran. Jarumi Lawan Ahmad kamar yadda kowa ya sani, shi ma jarumi ne da yake taka rawa a harkar fina-finan Hausa tun tale-tale, wato tun kafin wasu jaruman su bayyana.
Wanda kuma har yanzu ana damawa da shi, duk da kasancewar an dama da shi a wasu shekaru na farkon Kannywood. Ga jarumi wanda aka fi sani da Mustapha Naburaska. Shi dai wannan jarumin da jarumi ne da ya ƙware a ɓangaren barkwanci da kuma ban dariya. Jarumi ne wanda yake fitowa a ɓangare guda biyu, na ɓangaren sentimental da kuma camama, wato wajen da ake gabatar da fina-finan Hausa a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Jarumin dai, kamar yadda aka sani cewa da yana da mata ɗaya, amma daga bisani ya ƙaro ɗaya, kuma yana da 'ya'ya guda uku, mata biyu, namiji ɗaya. To, wannan gashi dai babban darakta ne wanda aka fi sani da Aminu Saira. Kowa dai ya san wannan darakta, fitaccen darakta ne. Wanda kuma da shi ne za mu iya ƙoƙarin cewa bari mu tunatar da ku wani fim ɗinsa da ake kira Ɗan Marayan Zaki, wanda shi ne ya yi wa Sadiq Sani Sadiq fim ɗin har ya ba wa Sadiq daman da ya yi suna a faɗin duniyar industry.